Masu kallon barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, shirinmu na fitattu 10 shiri ne da yake tattaki har zuwa masana'antarmu ta Kannywood, inda take zakulo mana wasu fitattun shirye-shirye har guda 10. A cikin wannan sati shirin namu ya zakulo mana wasu fitattun shirye-shirye wanda suke nan suke gogayya a cikin wannan masana'anta. Haka kazalika, kamar yadda aka sani cewa ita rayuwa darasi ce kuma duniya makaranta ce. Har idan kana ciki dole ka ɗau darasi. Akwai wani babban kamfani wanda ake kira da Prince Zango Nigeria Limited. Kamfanin Prince Zango yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Maryam CTV da dai sauransu. Inda waɗannan jarumai suka fito suka baje basirarsu a cikin wani shiri wanda aka fi sani da Duniya Makaranta. Shirin Duniya Makaranta shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na 10.
Da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan, to da zan fito da su in fanta ma, kuma duk garin nan babu wanda ya isa ya taka nan haƙura.
Kar ku damu friends, akwai wani tarko da na ɗana, kuma kwanan nan za ta yi babban kamu.
Allah ya karɓi wa.
Mu ci noma! Ba ta $500. Ku same ni a waje.
Allah karɓi wa, a ganka a ƙyale ka.
Allah ya karɓi wa. Allah ya karɓi wa. Allah ya karɓi wa.
Yau rana ce da kowa zai abin da yake so. Babu gaba, babu baya.
Wanda ya shirya wannan shiri na Duniya Makaranta shine Nasiru Ali. A yayin da Falal A. Ɗore ya bada umarnin wannan shiri na Duniya Makaranta.
Matuƙa raba ni da ko ba makin juna. Mai roƙo Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwa na. Hikima basira da ɗaminiya mai taimako na. Kare ni sharrin 'yan adawa. Sada ni da alkhairi ko bayan rai.
Duniya Makaranta.
Kamar yadda ku sani, ita wayewa abar so ce, kuma kowa yana son ta domin a dama da shi. A cikin wannan sati mun yi gamo da wani babban shiri wanda ya zo daga kamfanin Pied Hat Production. Kamfanin yana ɗauke da wani sabon shirinsa wanda aka fi sani da Duduwa. Shirin Duduwa shiri ne da yake nuni da cewa akwai wata jaruma wato Jamila na Gudu wanda ba ta da wayewa a cikin wannan shiri. Har ila yau za mu ga wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa da dai sauransu sun fito sun taka wani muhimmiyar rawar gani a cikin wannan shiri inda suka goya wannan jaruma baya.
Ba kowane saurayi nake kula ba, musamman talaka. To me na sama ya ci balantana ya bani ƙasa.
Dalla gafara can. Wa ga miki cewa ina son aure talaka?
Wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zuwa matsayin matanka?
Kar ki raina mun hankali mana. Kin san na riƙa kashe kuɗi na?
Ashe ƙaryan banza kake yi. Ashe ba za ka iya ba. Kai na fi ka tashanci, 'yar tasha ce ni ta gaske.
Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco.
US?
Ba Bahaushiya ba ce ni.
Ƙarya fa ta yi a ce.
Sunanta Duduwa.
Duduwa kuma.
Tabbas kuwa. Me za ki je ki yi a Dubai? Kin ga ki tafi Island.
Dalla rufe man baki, ina kika taba zuwa Island? Ina kika taba zuwa in ban da ƙauyen ku?
Na taba zuwa Nijar ma. Ce ma Nijar din ai har mai mujiya ne.
Duduwa.
Daga kamfanin Pied Hat Production har ila yau muna ɗauke da wani babban kamfani wanda ake kira da MR Production. Kamfanin MR Production yana ɗauke da wani salon labari wanda yake ɗauke da al'ajabi. A wannan labari za mu ga cewa wata yarinya ce take ɗauke da wani irin baiwa ta musamman. Wannan labari ba kowanne ba ne illa Anisa.
Ta yaya mutum malam zai haifi abin da ba mutum ba?
Abba, tashi.
Yaya mu da muka je neman buƙata wajen mutum amma yana nema ya cire mana san yaya a cikin zukatanmu.
Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni.
Kar ki yadda ki nemi ki dora min laifi ni kadai.
Wane dalili ne isa Anisa take kashe mutane?
A shi Abba, gobe za ka mutu.
Ke wa ya gaya miki zai mutu?
Gyara dunguran Amadu Kogi mai tara sarki gulun gula sadoki ba ka da ɓargo haddiri malafar duniya sama ta wa yaro nisa.
Tun banza la'anan Allah ka gaya musu yadda aka yi aka samu wannan yarinya.
Anisa.
Daga shirin da ya zo mana a na takwas, shirin namu ya yi tattaki ya tafi zuwa wani babban kamfani wanda ake kira da Watchtower Nigeria Limited. Kamfanin Watchtower, kamfanin fitacciyar jaruman nan ne wato Nafisa Abdullahi. Kamfanin yana ɗauke da wani sabon shirinsa wanda ake kira da Guguwar Su. Kuma idan ba manta ba, Hausawa suna cewa soyayya gaman jini ne, kuma son maso wani ƙoshin wahala. A cikin wannan shiri na Guguwar So za mu ga yadda abin yake idan mun kalla. A inda za mu ga fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, ga wani sabon fuska wato Ibrahim ya fito ya taka wani muhimmiyar rawar gani a cikin wannan shiri. Wanda ya shirya wannan shiri shine Abdulaziz Dan Small, a yayin da Kamal S. Alkali ya bada umarnin wannan shiri na Guguwar Su. Shirin Guguwar Su shiri ne da yau nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fina-finanmu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ta yaya za ku ga daidai bayan kuna aibata wanda Allah ya jarrabe su da nakasa? Kuka ɗauka ku ne cikakkun mutane. Allah shi ne mafi ji da gani da abin da kuke kullawa.
Kurumta bata kashe mana walwalar mu ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu ganin sa a matsayin injiniya ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu godiya ga Allah wanda shi ya kaddara masa rashin ji ba sai da kika zo.
Ashe idan rai ya ɓaci hankali yakan wuce. Ashe za ku iya mantawa da ƙawance irin ta ƙuruciya. Ni ce fa Khadija. Khadijan Abdallah.
Ke ba zama da wancan shashashen kurma kike faɗa mai irin wa'annan kalaman?
Me kike tsammani ga mutumin da ya tashi a duniya ya ga cewa ba shi da mahaifiya?
Ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba.
Kuma me ya tunaninki ga mutumin da aka ɓata wani sassa na gangan jikinsa?
Zuciyarsa za ta rayu cikin baƙin ciki.
Wanda laifi mata ta aikata ma?
Ina so ka yi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ka cire min sansa a raina.
Guguwar So.